بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله وللشيخ ولجميع المستمعين: باب الصبر في الأذى، وقول الله تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال حدثني الأعمش عن سعيد بن جبير عن أبي عبد الرحمن السلمي عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس أحد أو ليس شيء أصبر على أذى سمعه من الله، إنهم ليدعون له ولدا وإنه ليؤافيهم ويرزقهم. قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي حدثنا الأعمش قال: سمعت شقيقا يقول: قال عبد الله: قسم النبي صلى الله عليه وسلم قسمة كبعض ما كان يقسم، فقال رجل من الأنصار: والله إنها لقسمة ما أريد بها وجه الله. قلت: أما أنا لأقولن للنبي صلى الله عليه وسلم. فأتيته وهو في أصحابي فساررته، فشك ذلك على النبي صلى الله عليه وسلم وتغير وجهه وغضب، حتى وددت أني لم أكن أخبرته. ثم قال: قد أوذي موسى بأكثر من ذلك فصبر.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, yau ma ga Allah ya ba mu ikon zama wannan majalisi mai albarka na karatun Kitabul Adab cikin Sahihul Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wannan masallacin mai albarka na Usman bin Affan, Gadon Kaya, Kano. Yau kamar da aka saba daren Litinin, muna 22 ga watan Muharram 1438 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ka so ka ce 21 ko? 21 a gani. A kal wanne ne gaba? 22 a kalanda shikenan. To a kalanda 22, watan bature 23 ga watan 10 2016 miladiya. Imam al-Bukhari wancan darasin da muka yi ya kawo mana alhadi salih wasamtu salih, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da mabiyansa, makusantansa, masoyansa, almajiransa suke kan wani tsari da wani zubi na mutunci da kima da wato ainihin kamala a wajen shiga, a wajen magana, wajen mu'amala. An kawo wani tsari ko wani layi na mabiyansa Abdullah bin Mas'ud, an faɗi wannan a kansa, an faɗi wannan akan ɗalibinsa Masruq. Haka dai layi na ce muku an ja dogon layi, Ibrahim Nakha'i da sauransu, cewa duka irin tsarinsu na tafiya da magana da shiga irin na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shine alhadi salih ko as-samtu salih da aka faɗa. Muka ce an faɗi haka ga Sayyidina Umar bin Khattab da ɗansa Abdullah da kuma ɗalibinsa kuma bararransa intaccensa Nafi', wanda shi kuma ya koya wa Malik. Ana faɗan Maliku da yawa rahimahullahu ta'ala akan as-samtu salih, kiyaye ƙa'idoji da al'adu da ladubba irin na manyan mutane na almajirai. Wanda sunna ce, wata sunna ce mai kyau hadda ake yaban bayan Allah akan ta, kuma ake fassara faɗin manzo Allah sallama inna ahsanal hadi hadi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Wa ahsanul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shi Imam al-Bukhari ya kawo ta a wannan babin, wanda shine hadisin mu na ƙarshe. Abdullahi yana cewa inna ahsanal hadithi kitabullah wa ahsanul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma mun san cewa hadisi ne marfu'i. Annabi sallallahu yana faɗin haka a galibin hudubobinsa, idan zai fara huduba yana faɗin wannan kalma. To Allah ba mu ikon kamantawa. Yau yana magana akan as-sabru fil adha, haƙuri ga barin cutarwa. Lokacin da aka cutar da kai, aka matsa maka, aka gurza maka, aka ci zarafinka, aka take maka haƙƙinka, to ka haɗiye, ka jure saboda neman yarda Allah subhanahu wataala. Wani ladabi ne na rayuwa, wani yanayi ne na alkhairi. Ba duk abin da aka yi maka za ka wato ainihin tunanin ɗaukar mataki ko ɗaukar ramuwa a kansa ba. Ba laifi a wasu lokutan ko wasu guraren, amma dai abin da ke galibi, abin da ke shine sunna ta al'adar manzan Allah sallama da kuma sauran mutane na gari shine as-sabr. Ya kawo faɗin Allah ta'ala, inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ka sani cewa, ko ku sani cewa lallai masu haƙuri su ana ba su lada ne ba tare da iyaka ba. Ladan da ake ba su ba shi da iyaka. Ladan nan zai zamantowa na duniya, zai zamantowa kuma na lahira, zai zamantowa dubin mahaƙurci mawadaci. In kai haƙuri za ka ƙarshen abu ya zo ya wuce. Mahaƙurci in ji Hausawa sai ya dafa dutse ya sha romansa. Yani abin da ba zai yi ba ma in kai haƙuri sai Allah sai nuna maka yiwuwarsa. Sannan a dafa dutse a sha ruwa ai ba zai yi ba ko? To duk yana cikin abin da ke bi ghairi hisab, Allah zai maka wato ainihin sakamako, zai maka sakayya ta alkhairi. Abin da ya fi ƙarfinka ka fi ƙarfinsa, abin da ya baka tsoro ya zo ya baka tausayi. In dai kai haƙuri haka rayuwa ta gada. Kuma in har Allah bai nuna maka ƙarshen abu a duniya ba, to ƙarshen sa a lahira sakamakon da za ka gani sai ka yi mamaki, sai an rasa wai ta ina ka samu wannan alkhairi. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi yana ba da labarin mutumin da Allah ke yawan jarrabarsa da cuta, rashin lafiya, ya haƙura ya miƙa wa Allah subhanahu wataala, bai kauce hanya ba, bai samu ƙosawa ba tsakaninsa da ubangijinsa. To an ji alkiyama za a ba shi matsayin da bai ta bai tsammani ba, ba abin da ya kai wannan wato ainihin matsayi, saboda Allah riga rubuta masa wani waje da zai je na alkhairi, wani aji na aljanna, amma ba shi da ayyukan da za su kai shi. To sai a sa masa cuta, sai a sa masa ciwo, rashin lafiya, farfadiya, bugun aljani ko makamancin wannan. Yayi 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 yayi, Allah ya ƙyale shi. Haka Allah ya zaba masa don hikimar da ya sani. Daga cikin hikimomin akwai wannan, shine akwai wani je da aka shata masa can kololuwa aljanna sama, to amma ba shi da sallar da za ta kai shi nan wajen, ba shi da azumin da zai kai shi nan wajen, ba shi da sadaka da za ta kai shi nan wajen, ba shi da karatun Qur'ani zai kai shi nan wajen, ba shi da ilimin da zai kai shi nan wajen. Sai ta wannan hanyar Allah ya riga ya rubuta masa ya je can sama. Kuma ba a zuwa aljanna a banza, inna salatallahi ghaliya, haja Allah tsada ne da ita. Dole ne sai an kamar ana yi, sai an zubar da jibi da ake cewa da jibin goshi, sannan ake samun silar Allah, hajar Allah. To ko dai ta wannan ko ta wannan ko ta wancan sai mutum ya je. Duk yana cikin ainihin sakamakon da Allah yake wa masu haƙuri bi ghairi hisab, babu iyaka. Shine bi ghairi hisab, ba iyaka, ba za a lissafa ba sakamakon da Allah zai wa mai haƙuri. Manzo Allah sallama shine shugaban masu haƙuri a cikin dai 'yan adam. Allah ya ba shi damammaki ta ɗauki fansa, ko bakar addu'a bai yi wa mutanensa, ko bakar addu'a baya yi, wanda in yi Allah zai amsa masa. An zo za a kifar da su akshabaini, aka ce za a haɗe duwatsun maka guda biyu a nike su, annabi ya ce a ƙyale su. A ga ya zaɓa haƙuri, shine babban aji. In ya ta annabi Nuhu ko wani annabin ya ce Allah ka tafiyar da su ka halaka su, la tazar al-ardi min kafirina da yara, yayi bai laifi ba, an masa ne ya ɗauki mataki. To amma kowa ya san irin matsayinsa cikin annabawa, ya wuce duk wanda ake lissafi tsakaninsa da annabawa. Allah ya tattaro duk alkhairan baki ɗaya haɗa masa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka matsayin ɗan adam babba shine a ce ya ɗauki wannan salon na haƙuri.
Sai ya samu sakamako bi ghairi hisab, kamar ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam ya ce haddathana Musaddadun qala haddathana Yahya ibn Sa'id an Sufyan qala haddathana Amash an Sa'id ibn Jubair an Abi Abdurrahman as-Sulami an Abi Musa radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس أحد أو ليس شيء أصبر على أذى سمعه من الله. Babu wani ɗaya ko wani abu ko mai na irin abu, shai ko ahad an jingina wa Allah subhanahu wataala, babu wani abu da ya kai Allah haƙuri akan cutar da yake ji ana masa. Yana da iko ya ɗauki mataki, amma sai ya bari. Laisa shay'un, ba wani abu da ya kai Allah subhanahu wata'ala juriya. Asabar shine habsun nafs, ai ka tsare kanka, ka hana shi yin wani abun da yake na ba daidai ba. An mintsine ka, kafin ka kai hannu sai ka zanta a zuciyarka cewa ka share. An mare ka, an ma kutufo, an zage ka, an cinye ma kuɗi, kafin ka ɗauki mataki ko ka zagi ko ka duka ko ka tafi kotu, sai a ce maka ya haƙuri. Zuciyarka da'il khair a cikin zuciyarka ya gaya maka cewa ka daure. To ka habisin kanka, ka hana kanka ɗaukan wannan matakin, shine haƙurin da ake nufi. Taban ɗaukan mataki mai zafi, ko wani ko me ka ɗauka, ai duk ka ɗauki mataki, shi ma haƙurin ɗaukan mataki ne, shi ya fi dacewa da kai a lokacin. To misali kenan. To idan ya zamanto an ce ma ka yi haƙuri, ka jure, ka haɗiye kuma kai, to wannan shine. To babu wanda ya kai Allah subhanahu wata'ala irin wannan ɗauke kai ɗin gabarin cutarwa. Innahum la yad'una lahu walada, suna kira masa ɗa, suna jingina masa ɗa duk sati aƙalla sai an je coci ana waƙa aloloi aloloi ake ca, su ta faɗan magana banza, suna jingina wa Allah subhanahu wata'ala ƙarya. Yana da mata, yana da ɗa, yana da abokai, yana da gasunan ciltafan suna karantawa cewa Allah Ubangiji ya yi dambe, astaghfirullah, Allah ya yi dambe da wani annabi kuma annabin ya kada shi cikin Old Testament, littafin Yahudawa, wanda duk kiristoci kuma sun yarda da shi suna karantawa. Da yake su ba su da tsari addininsu, addinin nasu da wanda ya saba da shi duk sun haɗa shi a cikin littafi ɗaya kuma sun gamsu da shi. To haka za a ta gaya wa Allah subhanahu wataala. Amma kuma wa innahu la yu'afihim wa yarzuquhum, tare da haka yana ba su kariya, mu'afa, yana ba su lafiya, yana ba su kariya, yana wa yarzuquhum, kuma yana azurta su, su ci su sha daga arzikinsa jalla wa ala, ba ruwansa. Wannan juriya ce, shine hilmu na Allah. Allah halimu ne, amma bai zo ba. Kalmar sabur tana da magana a kanta, amma dai ma'ana Allah Ubangiji yana da hilm, kuma Allah Ubangiji yana da sabr subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan ya nuna mana cewa halin haƙuri hali ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Halin haƙuri hali ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma an kwaɗaita mana mu mami. Akwai halayen Allah subhanahu wa ta'ala da sabobinsa wanda suke ‘yan adam su ma suna da kyau su ɗauke su. San alkhairi, kyautatawa, haƙuri, taimako, duka ana cikin sifofin Allah subhanahu wata'ala. Akwai sifofin kuma suka keɓance shi na rububiyya ne, kamar alkibir, ji da kai, isa ta Allah subhanahu wata'ala. Wannan ba buƙatar kai ɗauka, ba ka da wannan yanayin, ba ka biyo wannan layin ba, wannan daban yake da kai. Amma duk sauran sifofin Allah subhanahu wata'ala da dama akwai wanda suke bayi yana da kyau su ɗauke su, to akwai wannan a ciki. Saboda haka haƙuri martaba da ta kai har Allah subhanahu wata'ala yana da wato ainihin sifa ta haƙuri, yana kuma ainihin alfahari da cewa shi mai yawan haƙuri ne, shi mai yawan juriya ne gabarin abin da bayi suke na rashin daidai. Wayan kana ta Allah subhanahu wata'ala wannan ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalim innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Saboda haka na Allah daban yake, na Allah daban yake subhanahu wataala. Za a ƙyale mai laifi ya laifinsa, ya shakkiyancinsa, amma a ƙarshe Allah Ubangiji sai ya ɗauki mataki a kansa sai wannan. To amma kuma daga cikin ikonsa wannan wanda ya kakkantara masa laifukan ya masa ba daidai ba, sai kuma ya shirye shi.
Sai ya shirye shi, ya yafe masa duk abin da ya gabatar saboda rahamarsa. Wannan wani nau'i ne na musamman a cikin haƙurin Allah jalla wa'ala. Hadisi na biyu shi kuma haƙurin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Daga Abdullahi bin Mas'ud ya ce qasaman nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ismatan ka ba'd ma kana yaksim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi wani rabo kamar yadda ya saba yin rabo. Rabo ne a yaƙin Hunain. Ishara zuwa ga wannan kisar ake yi. A yaƙin Hunain, bayan an gama Fathu Makka, aka je aka yi Hunain, ya zamanto an samu wato ainihin dukiya mai yawa daga hannun mushrikan da suke wannan tsokin, suna da kuɗi kuma mayaka ne, kuma suka gudu, aka kakkama abubuwa, aka dinga bawa bayan Allah. Annabi sallama sai ya fifita wasu akan wasu saboda hikima irin tasa. Kafin ya zo ya raban ganima ta mayaka, kowa gwargwadon yakinsa, sai ya ɗauki wasu dukiyoyi masu yawa, raƙuma 100, mun karanta a baya. Sai ya ɗauki raƙumi 100 sai ba wani shugaba cikin shugabannin ƙabilun Larabawa. Sai ya ƙara ɗaukan wata 100 ɗin ko wata 50 ko wata 80, ya dinga ba su, ya dinga rarraba musu. Sauran mayaka da sauran wasu shugabannin ƙabilun kamar na Ansar na Madina suna jira a ba su makimancin wannan abin da aka ba wa wancan, sai zaman ba a ba su wannan ba. Aka danganta su, aka jingina su ga imaninsu. Su kuwa wancan mu'allafatu qulubuhum ne, jawo su ake su da mutanensu. Al'ada girma ta manya akwai kyauta a ciki. An ka ba shugaba, kamar da harkar 'yan siyasa yanzu, idan an shugaban ƙasa ko gwamna in zai yi rabo ya ba manya-manyan ɗinsa mutanensa, shi kuma zai je ta rarrabawa ko ta gadi, sai a taya ban wannan shugaban, an san daga wajensa abin ya taso. To siyasa ce, dole ne sai da bayarwa. Ina nufin jan mutane a jiki sai da bayarwa. In mutum yana da ɗan fara hannu, to jama'a da yawan mutane ba sa iya sauraron duk gaske da mutum ke da ita irin wannan yanayin. Manzo Allah sallama sai ya ba su, su kuma sai sarbawa ainihin talakawansu. To wasu ba su gane wannan hikimar ba, sai suka ji abin kamar su an watsar da su ne, su an kware su, sun yi wahala, sun yi jihadi, sun yi kaza, kuma an ɗauki wasu mutane da suka sabbin musulunta ne, kuma musulunci nasu bai taka karya ba, kuma ana ta ba su ainihin abin duniya. Faƙalar rajulun min ansar, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina ya ce wallahi innaha laqismatun ma uridu biha wajhullah. Ya rantse da Allah, wai wannan rabon da ake yi ba a yi shi saboda Allah ba. Sallallahu alaihi. Zuciyarsa ta karkata, ta fanɗare, shaiɗan ya rinjaye shi har ya faɗi magana wacce take zai nadamarta ko ya yi nadamarta a wancan lokaci. Wallahi wannan rabo ne da ba a nufi Allah da shi ba, saboda wanda aka fi bawa ɗin akwai wanda suke sun taso daga ƙabilar Ƙuraishawa ko Makka ko kewayen nan, su kuma 'yan Madina musamman su ne maza Salama ya fi rage musu ainihin abin da suke zato zai ba su, saboda mutanen Madina matsayinsu a imani ba kaɗan ba ne ba. Su ana cikin tsaka mai wuya suka rungumi musulunci, suka karɓe shi, suka miƙa garin baki zuwa ga musulunci, suka saka su a cikin hatsari. Duk Larabawa yarmuna an qausin wahida da ake cewa, duk Larabawa sun saba da su akan wani abu. Makka da ake gani ita ce ummul qura, ita ce shugaba, ita ce jagora cikin garuruwa, suka saba da Makka, suka saba da mutanen Makka, suka saba da Qurayshawa, suka kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bashi masauki. To shi yasa a ƙarshen annabi ke musu jawabin da suke ta kuka a kansa, yace wallahi da ba dan hijirar da na yi ba, in za a bani zaɓi cikin ku zan koma. Imani a wajen ku yake, ku ne kaza, ni naku ne. Mutane za su tafi da dukiya, za su tafi da raƙuma, za su tafi da shanu, za su tafi da awaki, ko kuma za ku tafi da Muhammadu Rasulullah. Tabbas haka ne, kowa zai tafi garinsu sai ya juya, sai ya yi tafiya ta kanas ta Kano mai nisa, sannan zai je inda manzo sallallahu yake. So ka kowa da ya juya ɗaya hagu ko dama zai ga manzo Allah tare da shi. Akwai abin da ya kai masa wannan? Sai ku ba ku da matsala, ku ƙyale su, su an yi musu ne don wani abu. To amma kafin a kai nan wajen an samu gunaguni da ƙananan maganganu sun ta Kewayawa a cikin sahabbai masu imani. Iblis yana kusa da mumini, Iblis yana kusa da mumini. Sai ka yi da gaske kana ta neman tsarin Allah subhanahu wataala. Wa in ma yanzaghannaka min shaitan nazghun fasta'id billah innahu huwas samiul alim. Saboda haka wannan mutumin da ya faɗa haka, an ce ya shiga cikin harkar munafunci, ana yana daga cikin masu raba kafa, yana tare da muminai ko yana tare da munafukai, su Abdullahi bin Ubay bin Ka'ab, a Abdullahi bin Ubay bin Salul, ana tare da su haka rabi da rabi. To amma dai a ƙarshen al'amarinsa ya samu istiqama, ya tuba. Shi dai aka fi faɗa a cikin abin sunansa Mu'attib bin Qushair. Mu'attib bin Qushair shi ne ya faɗi wannan kalmar, da wata kalmar ma daban da ya faɗa a cikin yaƙin, cikin yankunan da aka yi duka an lissafa masa su, amma kuma an same shi daga baya hasuna islamu wata. Kuma wannan yana da yawa a cikin wanda aka zarga da munafinci a farkon musulunci. Da yawa daga cikinsu sun tuba sun dawo zuwa ga kyakkyawan musulunci, amma dai wasu sun mutu akan haka, irin su shi shugaban tafiyar Ibn Salul sun tafi a haka. Ya faɗi wannan kalmar. Qultu, Abdullahi bin Mas'ud ya ce ni ko sai na ce, amma ana la aqulanna lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Ko naka me ya ce? Haka ne? Amma ana la aqulanna lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam, lallai sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan maganar. Fa ataituhu, ya ce sai na je wajen manzon Allah, huwa fi ashabihi, yana cikin sahabbansa. Ibn Mas'ud ne ke cewa sahabban manzon Allah, yani yana cikin manyan mutane kenan, sahabbansa irin su Abubakar, irin su Umar, Allah karar da a gare su ko? Kowa ya san na gabansa ko? Kowa ya san akwai na gabansa. Fasarartuhu, sai na gaya masa a asirce, kada in faɗa cikin jama'a ran jama'a ya ɓaci. Shi ko shine jagora, dole ne a gaya jagora abin da ke gudana a cikin talakawansa, shi zai bayyana ko ya ɓoye gwargwadon daga maslaha. Fa shaqqa zalika ala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan abu ya dama annabi, ya takura zuciyarsa, ya sa masa mashaqqa, wa taghayyara wajhuhu, fuskarsa ta canza, wa ghadib, ya fushi. Hatta wadittu anni lam akun akhbartuhu, har na ji a raina ina ma dai ban ga mashi wannan maganar ba, na ga tashin hankali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma qal, sannan annabi ya ce, shine mahallu shahid, qad udhiya Musa bi akthara min dhalika fa sabar. Ci ba kai na faro ba, ko ma kunta bid'a min ar-rusul, ba kai ne farkon manzanni ba, ba kai aka fara cutarwa ba, an cutar da Musa sama da wannan abun kuma ya haƙura. An yi wa Musa fiye da abin da aka yi mun a yau kuma ya haƙura, aka wuce wurin. Ya ci gaba da kiran jama'a da lallashinsu da ɗora su akan hanya gwargwadon ikonsa. Saboda haka me zai hana ni ma in yi irin wannan haƙurin? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka haƙuri halin manya ne, halin girma ne. Annabi Musa mutanensa saboda tsabar nan babu irin Bayahudi gaskiya, duk duniya ba a yi mutumin banza ba irin Bayahudi, Allahu a'lam. Sai ya Qur'ani haka yake nunawa. Allah ya bibita su akan bayi, ya dora su akan mutanen zamanin su, ya ba su ilimi, ya ba su littafi, ya ba su annabta, annabawa a cikin su da dama. Amma dai mutane ne wanda suke masu butulci, masu butulci. An fito daga Fir'auna, Allah ya nutsar da shi, ana fitowa suka ce ja'alna ilahan kama lahum aliha. Malamai suka cewa ko rigunan su ba su gama bushewa ba, in ji masu bayani, ko rigunan su gama bushewa ba daga wannan abin da suka fito, kuma ana fitowa suka ce a ba su wani ubangijin. Sun manta duk tauhidin da aka koya musu, duk bala'in wahalar da suka sha wajen Fir'auna, amma suka faɗi wannan abu. To wannan Allah suka yi wa, kuma suka kwaye wa annabin Allah baya. Amma sai ce innakum qaumun tajhalun, ku wawaye ne, ku jahilai ne, ba ku san me ya kamata ba. Inna wala mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Wannan shirman banza suke yi, ko ba kuna tare da Allah subhanahu wataala. A baya ba ta kalla inna ma'i rabbi sayahdin, ya faɗa haka kuma Allah ya tabbatar masa da haka din. Suna ji suna gani abin da fa ƙarfin su, suka ce mun halaka, mun shiga uku, mun lalace, kuma Allah ya tsallakar da su. Amma ana fitowa suka ce ja'alna ilahan Kama lahum aliha. Ai ba mutane kamar wannan mutanen. Amma wannan shine asalin jinsi ko kuma wato ainihin halitta irin ta dan adam. Dan adam akwai saurin mantuwa, akwai butulci. In ka yarda da wannan abun, to in ka kyautata mutum shekara miliyan, in kana da shekara miliyan yi maka ba daidai ba, sai ka ɗauki kanka, tunda Ubangiji ma ana masa ko kai ma kai ne Ubangijinka. Wannan ba zai sa ka ce kuma ka daina alherin ba. In dai alherin kana saboda Allah dan cancanta, to dan adam ya maka ba daidai ba kuma ka ce shikenan kai ba kai ba shi, bai kamata ba. Sannan Annabi Musa ne suka dinga cewa wai saboda yana da kunya a bisa al'ada irin tasu suna iya wanka haka a cikin junansu da sauransu. To shi kuma saboda musulunci da kunya bai iya shiga cikinsu ya wanka irin yadda suke yi da tsareci tsareci. Sai suka ce yana da goyiwa ne, sallallahu alaihi wasallam, ai goyiwa ce da shi. Suka dinga ya maɗi da wannan maganar a cikinsu. Allah subhanahu wata'ala da ikonsa da rahamarsa ya ji labarin, amma bai san da zai da su ba. To sai me, shikenan aka wuce wajen. To amma da Allah Ubangiji ya so hikimarsa shine kamar da yake a cikin sahih, yana wanka ya aje kayansa akan dutse, dutsen ya gangara ya ƙara gaba, ya fito yana cewa thawbi hajar, thawbi hajar, ko yana kiran dutsen, ka tsaya ka zan ɗauki kayana. Har dai irin shuhada waɗannan masu shaida, Allah ya sa suka ga Annabi Musa lami lafiya. Hikima Allah jalla wa ala, sai gan shi kalau yake. Bayan sun gama cika gari da ƙarya cewa ai shikenan gashi nan ma tunda ya cutar da mu, ya raba mu da yan uwa, haka suka dinga cewa an zo an halakar da su Fir'auna, suna tare da su, suna cin abinci iri kaza, suna kaza, cikin bauta fa suke da bala'i. Amma saka duk suna ganin wannan laifukan da ya musu da hayancin da ya musu ne ya jefa cikin wannan bala'in na gwaiwa da sauransu. To amma Allah Ubangiji ya tsarkake shi. Qarun, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim, ko shi ma yana tare da Musa, an ce dan uwansa ne da yake a cikin kissoshi, dan baffa suke, saboda kurin ana cewa ya kawo kuɗin Allah, ya kawo haƙƙin Allah subhanahu wataala, a yana fasikanci da fajirci irin da yana mutum Allah ba shi duniya, inna lisana la yatgha an ra'ahu istaghna. To wannan abin ya sa ya kullace Annabi Musa har ya hada da kai da wata karuwa ta ce Annabi Musa ya neme ta. Ta faɗa aka fara ya maɗi da wannan abin cikin addu'o'in da Annabi Musa ya masa na fusata, Allah abin da ya jefa cikin wannan abin da jefa shi. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh, ko aka nutsar da shi aka wuce wajen shi ma. Annabi Musa duk ya ga wannan abubuwa amma bai daina da'awa ba, ya ci gaba da da'awarsa, yana haƙuri da mutanensa, yana lallasar su, yana kiran su, yana ɗora su akan turba gwargwadon hali. To Annabi sallama wannan abubuwan jumlatan da sauransu da yawa ya tuna, ya ce Musa an masa abin da ya fi haka kuma ya haƙuri, saboda haka ne me za na nema in yi haƙuri? Sai ya haƙura. Wannan bawan Allah bai masa komai ba. Mu da a zamaninmu ne, ko da mu ne da a ce lokacin shari'a ta tabbata da take a yanzu, wannan zagin manzo sallama da ya kashe shi zami. Haka Allah Ubangiji ya dora duk wanda ya ci zarafin manzo sallama ya gama da kansa, ya fita daga musulunci, kuma ko ya dawo ba shi da mu babu ba maka sai mun ɗauki haddi a kansa, inda akwai ainihin shari'a wacce take zartar da hukunce-hukunce irin wannan, ba ɗaiɗaikun mutane ba ake magana da irin na watannin baya. Kurin ana magana gardama watakila ma akan wani abu na yau da gobe, kurin wasu kurin sai su ce mutum ai ya zagi annabi, ko sai a ce an kashe mutum. Wannan shirme ne. Ma akwai wani abu nan da yake mai ban sha'awa, Ibn Hajar yake faɗi cewa ashe mutanen kirki ma in an faɗi magana baka a kansu suna jin ba daɗi. Annabi sallama kun da Ibn Mas'ud yake cewa ransa ya ɓaci, fuskarsa ta canza, shakka alai, har na jinin ga cewa ina ma dai ban gaya mashi wannan labarin ba. To amma da me suka fi mu? Da haƙuri da juriya. Su ma suna jin ba daɗi in aka faɗi, saboda ai mai mutunci ne mata mutuncin nasa zai ji ba daɗi, ko shi ko mara mutunci fa ɗan tasha, ai dama shi ba shi da wani abu, ka zage shi ma zage ka, shikenan a wuce wajen. Amma mutum mai mutunci aka zage shi, shi bai iya zagi ba, ba zai mayar da zagi ba. To da me zai fanshe, da me zai rama? Babu, sai dai haƙuri. Sai dai in ta masa tsamari ko wani abu ya ce kuna a kama mutum sashi a sel, ko shi ma kuma ƙarshe zuwa za a ce dan Allah ka yi haƙuri, kuma ya bari, kuma ya ji da ma bai yi ba, ko sa kwara ma ka yi haƙuri ɗin kurin.
Iyaka in abu ya shafi shari'a, ya shafi haƙoƙin mutane, shine ba za a bari ba. Amma dan dai abin da ake yau da gobe na ɓatanci na mutane ko wata bakan magana ko wani abu, sai dai idan mutum ya nema ya zama ya gagaru kowa, to ya kamata a ce manya masu dama su yi maganinsa. Kada a bar yara akan titi suna cin zarafin mutane, suna abin da suke so. Ba ni da aka min ne ya kamata wataƙila in ɗauki zafi ba akan abin, amma dai na kai inda za a ɗauki mataki ɗin. Yau da gobe aka ga abin ya nema ya faskara, sai a maganin mutum, sai a faskare shi, kare abin sai faskara, a huta lafiya. Ma'ana shari'a ta ɗauki mataki a kansa. To kuma akasin haka shine, ashe idan aka yabi mutum zai ji daɗi, tunda ai abin haka ne, ban shirin ba kamar da ne. Inda aka ɓata mutum da aka zage shi zai ji ba daɗi, to idan kuma aka yabe shi zai ji daɗi. Ba dan a yabe shi ya aikin alkhairi ba, amma idan aka yabe shi, aka faɗi alkhairinsa, aka nuna an san yayi, kuma zai ji daɗi. Saboda haka ɗabi'a ce ta ɗan adam, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Idan aka yabi mutum sai ya ƙara wuta, ya ƙara ma'ana turawa cikin alkhairi ɗin. Amma za ka yi ta alkhairi, ka yi ta alkhairi, ka yi ta alkhairi, baka sani ba alkhairin nan yana zuwa, mutane suna jin daɗi, suna fahimta, ba sa fahimta, suna ƙaruwa, ba sa ƙaruwa, suna jin daɗi, ba sa jin daɗi, baka sani ba. Shi kenan sai ka ce kurin saboda Allah, saboda Allah subhanahu wataala, gwargwadon abin da ka sani. Amma idan aka ce maka ai lokacin da aka yi abu kaza ɗin nan, da ka ba da kuɗin nan a waje kaza, ai mutum kaza suka samu amfani da wannan abu, ai gidan wane saura kaɗan gidan ya watse, amma da aka samu wannan abun sai gashi an yi kaza, an yi kaza, sun dawo lami lafiya. To sai ka ga mutum, a ashe abun nan kana da wani impact, yana da wani athar da zai fito kai tsaye bayan ladan lahira da ke jira, kuma za ka so a nan duniya ma ka ga sakamako. Saboda haka ya kamata a dinga wannan. Ba a yabin mutum za a fasa masa kai ya lalace ba, ya zama mutumin banza, ya daina abu saboda Allah. Amma dai idan aka yi abun alkhairi, a faɗi alkhairin da aka yi. Annabi sallallahu yana cewa Abdullahi bin Umar ko ni'mal abdu ko ni'mal rajul Abdullah law kana yaqumu bil layl. Aka yabe shi kuma aka dan tsunkure shi. Madalla da Abdullahi mutumin kirki, ina ma dai na tsayuwar dare. Yace tun daga annabi bai ƙara barin tsayuwar dare ba. Annabi ya faɗa haka a kansa. Ko annabi ya ce wane yana cikin aljanna, Abubakar yana aljanna, Umar yana aljanna, Uthman yana aljanna, Aliyu yana aljanna, aka jero mutane. Ai shikenan. Haka ai su wannan daga nan sai suka ƙara zage dantse, ko suka zage dantse da gaske. Saboda haka idan an ga alkhairi ya yi amfani a faɗa, yana da kyau sosai. Kuma in ka san halin ɗan adam sai ka ɗauki abin da sauƙi. Shi karatu da shekaru daga cikin babban amfaninsa shine ka san me yake gudana a gefe, saka ba za ka sha mamaki ba. Shi yasa dattijai suke da kamar ɗauke kai cikin tashin hankali da bala'i, sai ka su hankali kamar a kwance yake, saboda sun ga wannan bala'in ko wanda ya fi shi, kuma sun ga an wuce shi lami lafiya ko. To shine yanzu irin wannan, ka san cewa ashe har manzon Allah sallallahu alaihi idan aka faɗi magana mai zafi mara daɗi, hankalinsa yana tashi, ya ji ba daɗi. To in kaga wani mutumin wanda in an kasa annabi miliyan ba wanda zai ɗauki ɗaya a cikin mu, to shikenan. In kaga mutum an zage shi hankalinsa ya tashi, ya yi mana abu, ba wani abu mamaki ba ne. Kurin iyaka dai shi bai iya ɗaukan mataki na haƙuri irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, kar ka tada hankalinka akan wannan abu. An masa ba daidai ba kuma ya ji ba daɗi, kuma ya yi reaction, ya yi wani abu na ba daidai ba shi ma a lokacin. Shikenan, iyaka a duba haƙƙin shari'a. In ya taka haƙƙin shari'a sai a ɗauki fansa a kansa. In kuma iyaka wannan hargowar da zage-zage, shikenan wannan kai ya shafa, sai ka jure kurin a wuce wajen. Shikenan, haka ya kamata. Haka ya kamata a mutunce, a musulunce, a hankalce, a sunnance, haka ya kamata a yi. Lokacin da Nana Aisha radiyallahu anha ardaha aka kawo wani abinci, ina jin Safiya ce ko wace ce ta turo Annabi sallama wani abinci a cikin kwano, tana annabi yana tare da ita, kuma sai gashi an kawo annabi wani abinci zai ci ba nata ba misali, ko wataƙila abincin a ya fi nata daɗi, a'a Annabi sallama ya yabi Safiya ko ita mata ta turo masa abincin. Kishi dai irin na mace dole zai taso a wannan yanayin, ba haram ba ne ba. Ina ɗakin waccan, wannan ta wani abu mai daɗi ta turo mu, ita dai Nata kurin shine in ji daɗi, ko in ci ko kar in ci, ko in cika ciki na ko in cika ciki na, wannan ta bani ita, wannan bai shafe ta ba, ta da gaskiya, ba taka shari'a ba. To amma dai ɗabi'a ta ɗan adam, Aisha radiyallahu anha ardaha sai ta buge kwanan, ko sai kwanan ya wato ainihin ya zube, abincin ya zube, kwano kuma ya kare. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa gharat ummukum, gharat ummukum. Aisha ta yi kishi, ta yi kishi. Kishi ɗabi'a ce ta ɗan adam, bacin rai ne. An mare ka, ka ji zafi, idan ka yi ja, ko an zage ka hankalinka ya tashi, duk it's normal. Me za ka yi bayan nan shine inda gizo ke saƙa. Sai ce ta'amun bi ta'amin, qas'atun bi qas'atin, wa ta'amun bi ta'am. Abincin da kika zubar sai kin biya shi, kwanan da kika lalata sai kin biya shi, kuma kishin da kika yi wannan kuma halin mata ne, shikenan an wuce wajen. Very simple, an gama magana. Saka ka ga mutum ko babban mutum da yawa haka tana faruwa, sai ka ji an damu kamar wanda an yi kaza duk ya tada hankalinsa, yana ta kaza ta kaza. To menene? Rai kala kala ne, ɗabi'a mutane kala kala ne. Wani in ka mare shi ba ma zai san kana yi ba, kurin wucewa zai. Wani kuma in ka mare shi idansa zai ja, wani in ka mare shi sai ya yi hawaye, ba wai dan zafin marin ba, wataƙila kurin zuciya ce, ya aka kamar wani zai mare ni misali, sai ya zubar da hawaye. Saka haka Allah ya mutane daban-daban, sai ka ɗauki abin da sauƙi ka wuce yadda ainihin ya faru a wannan mahallin. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
باب من لم يواجه الناس بالعتاب. قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا مسلم عن مسروق قالت عائشة رضي الله تعالى عنها: صنع النبي صلى الله عليه وسلم شيئا فركس فيه فتنزه عنه قوم، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فخطب فحمد الله ثم قال: ما بال أقوام يتنزهون عن شيء أصنعه، ووالله إني لأعلمهم بالله وأشدهم له خشية. قال حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا عبد الله أخبرنا شعبة عن قتادة سمعت عبد الله وابن أبي عتبة مولى أنس بن مالك رضي الله عنه عن أبي سعيد الخدري قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم أشد حياء من الأذراء في كدرها، فإذا رأى شيئا يكرهه عرفناه في وجهه.
Na'am. Babu mallam yuwajihin nasa bil itab, wanda ma'ana babi da yake magana akan wanda baya fuskantar mutane da zargi. Mutane sun yi ba daidai ba, abokinka, matarka, ɗanka, ya danganta da yanayin da gurin. Sai zamanto sai ka yi masa abin da ake cewa jirwaye da kamar wanka ko shagube. Baka fito fili ka ce baka kyauta min ba, baka yi kaza, baka yi kaza, baka yi kaza ba. Sai ka kawo wani labari wanda zai sa ya fahimci cewa lallai bai daidai ba. Ko kuma irin ta manzo Allah sallama din, kai tsaye kai malami ne mai huɗu ba kan mimbari ko wani abu, sai kai bayani na wannan mummunar ɗabi'ar da ake yi. Ba kai matakin da aka kira wani ka ce zo ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza ba. Abin mataki mataki ne. Cikin matakin gyara ba a buƙatar wani lokacin sai an yi ɓaro-ɓaro da sunaye. To shine irin abin da fara wannan hadisin da al-Imam al-Bukhari ya kawo mana. Daga Nana Aisha, Allah ƙara da gare ta, ce sana'an Nabi sallallahu alaihi wasallam shay'an, annabi ya aikata wani abu, farahasa fihi ko fatarakhasa fihi, sai ya ɗauki janibin rukhsa, ya wani abu wanda ake ganin kamar mai sauƙi ne, akwai wanda ya fi shi aji, akwai azima, akwai rukhsa. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai amfani da rukhsa, wataƙila bai ɗauki azima ɗin ba, ko kuma duka azima ɗin ce amma akwai ibada thaqila, akwai kuma ce khafifa, sai ɗauki khafifa bai ɗauki thaqila ba. Fatanazzaha anhu qaumun, sai wani mutane suka cewa ai kamar su sun wuce nan, suka nemi tsarkakuwa daga wannan abun, ai su ba su irin wannan abun ba, su sai dai su ƙara. Imam Ibn Hajar ya ce ba wani hadisi da ya zo ɓaro-ɓaro Wata ruwa ta fassara kai tsaye wannan abin da Aisha take faɗi a nan wajen, Allah ƙara da gare ta. Sai dai akwai makamantansu da suka faru, kamar wancan mutane suka je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambaya ya yake ibada, aka ce musu ai yana azumi, ita rana kuma ya ci abinci. To da darafa aka ce masa, aka ce yana bacci kuma ya tashi kuma ya yi sallah, wani lokacin ma ya ƙara komawa bacci. Me na uku ne? Yau kuma yana da ainihin yana zan kiwo matansa lokaci lokaci. So sai ga cewa kai ai shi Allah fa ya riga ya fi masa duk zunubansa, mu ko a gaiba muke lalube muke yi. Saboda haka gaskiya mu ba mu ba mata, ba mu ba bacci, kullun azumi. Irin wannan ɗawainiyar suka ɗora kansu. Har manzo sallama ya tashi ya huɗu bayan musu faɗa, ya faɗi makamancin abin za mu ji a wannan hadisi. A ciki yake cewa to ni dai ga yadda nake sallata, ina yin sallah da dare kuma in yi bacci, ina azumin nafila kuma ina shan ruwa wasu lokutan, kuma ina zan kewa iyalina. Saboda haka famar raghiba an sunnati fa laysa minni. Akwai wannan, akwai kuma wasu waƙoƙin da suka zo kala-kala waɗanda suka wannan. Daga ciki Imam Ibn Hajar yana cewa akwai wani hadisi da wani mutum yake cewa ya Rasulullah inni usbihu junuban, ina wayar gari ina janaba, mana zan asuba za ta yi min alfijir da keto ina tare da iyalina, wa uridu siyam, kuma ina sa in yi azumi, fa aghtasilu wa asum, sai in yi wanka na kurin in ci gaba da azumi na. Ma'ana bai tsaya wani lokaci ba mai tsawo ko ya yi wankan janaba kafin gari ya waye, kafin asuba lokacin alfijir ya yi, lokacin fara azumi, saka lokacin fara azumi zai shigo mishi yana da janaba. Sai manzo sallallahu ya ce wa ana tudrikunu sala wa ana junubun fa asum, ni ma ina yin haka, ina tare da iyali na, a kira sallah an ga ta lokaci yayi in tashi, sannan kaga lokaci ya riga ya shigo na azumi, in yi wanka in ci gaba da azumi na. Sai mutumin ya ce ya Rasulullah innaka lasta mithlana, ya Rasulullah ai ka ba irin mu ba ne ba. Shi so yake annabi masa fada, ya ce azumin ka bai yi ba, ka daina zuwa wa iyalinka lokaci kaza ko a. Na sai ce ai ni ma ina yin haka. Sai ce ya Rasulullah ai ka ba irin mu ba ne ba, Allah ya yafe maka zunubanka ma ta kaddama ma ta akhar. Sai Rasulullah ya fushi ya faɗi irin wannan maganar da za mu faɗa yanzu. Saboda haka akwai irin waɗannan abubuwan da suka faru waɗanda sahabbai suke ganin kamar idan mutum yana so shiga aljanna sai ya rufe ƙofa baki ɗaya, ba wani sassabci, ba wani rangwame, ba wani ɗaga ƙafa. Shi kuma musulunci Allah Ubangiji yana son abauta masa sosai da gaske, amma kuma shi ya ɗan adam ya san yanayin ɗan adam, ya san duk tsananin da aka tsananta bai ɗorewa, ko bai ɗorewa. Saboda haka abu abun sai su sai in aka ɗauki zafin kuma sai kuma a hura, a ciza, a hura, a ciza, a hura. Duk harkar musulunci haka take, banda haram. Ana magana haram wani abu ne daban. Haram ka cije ka ji tafiya kar ka yi shi, shine daidai. To amma Allah ya san kai dan adam ne, kai gajiyayye ne, kullum ibn adam khata, za ka fada kuskura sai ya buɗe ma ƙofa. To in ka ji ka a cikin kuskure to ka nemi gafara sai ya yafe maka. Haka Allah yake subhanahu wataala, shi yayi mu haka. Ala ya'lamu man khalaq, wanda ya halitta a ce bai san yadda mutum yake ba, shi ba kowa sanin komai. Saboda haka sai ya sa yani ana cewa rai dangin goro ko sai daban iska suke cewa. Saboda haka sai ana hutawa, ana ɗauka, ana ɗauka, ana hutawa, duka haka lamar musulunci yake. To shine wayannan mutanen da suka ji annabi ya yi wani abu mai rangwame sai suke ganin su ya kamata su ƙara matsa lamba su sama da haka. Fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani labarin iske ya ishe wa manzo Allah sallama, fa khataba fa hamidallah, ya huɗu ba kamar yadda ya saba, ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu zuwa ƙarshe. Thumma qala, sanan ya ce ma balu aqwamin, me yasa waɗansu mutane yatanazzahuna an shay'i asna'uhu, suke neman su tsarkake kansu, su wanke kansu ko su ɗaukaka kansu ga barin abin da ni nake aikatawa. Fa wallah, na rantse da Allah, inni la alamuhum billah, ni nafi kowa sanin Allah jalla wa ala.
Yin mana akwai gurin da dole sai an yi kirari, an faɗi gaskiya. Inni la alamuhum billah, na fi kowa sanin Allah daga cikin su. Wa ashaddahum lahum wa na'am, inni la a'lamuhum billah wa ashadduhum lahu khashya, kuma na fi kowa ainihin tsoron Allah jalla wa ala. Kuwa biyu inji Ibn Hajar, kuwa ilmiya da kuwa amaliya. Allah ya bashi, shine akmalun nas fihima. Ya sani kuma ya fi kowa aiki da saninsa. Za ka samu wani ya tara sanin zalla, Allah Allah kar ka kama mu a cikinsu, kar ka samu a cikinsu. Zalla ilimin ne amma babu aiki. Wani kuma sai san aikin amma babu ilimin. To tsaka-tsaki shine wanda ya haɗa guda biyu, shine yake da kuwa ilmiya da kuwa amaliya. In ka zurfafa a cikin kuwa ilmiya baka da amaliya, sai ka zama kamar al-yahudi kenan, al-maghdubu alaihim ko fushi ake da su, sun sani sun tara ilimin amma ba sa aiki da shi. Bai Yahuda ya san Allah, duk wannan kafircin da muke faɗa a kansu ɗazu sun san Allah. In kana karanta littafin su, duk da wannan kwamasal da muka faɗa, karanta Old Testament ɗin, abubuwa sun fi ɗan kama da na musulunci, amma da gangan zaka ji sun harrafa shi, sun murɗe kansa, sun murɗe wuyan nasoshi, sun yi abin da suke so. Za ka sha mamaki idan ka karanta littafansu. Dr. Abubakar Muhammad Sani mai Minhajus Sunna ɗin nan a cikin Sunna TV Birnin Kudu ya yi rubutu ƙato akan littafin Yahudawa a Talmud. In yana gaya mana ko muna karanta abin da ya rubuta din, akwai mamaki lokacin da ke karanta a Talmud din, wani babban littafin Yahudawa, sabanin malaman fiqh sosai zaka ji akan mas'alar tsarki, akan mas'alar irin ibadar su da suke yi, sallolinsu, akan azumi. Zaka ji an kawo mas'ala an yi saɓani, akwai malaman gabas, akwai malaman yamma, akwai malaman kaza, sun saba akan kauli sosai. Tsinannun sun san komai daidai, ya tsinannu ne, Allah tsina musu, amma suna da ilimi gwargwado. Saka su suna da ilimi, amma in ka zo aiki su suka fi kowa ƙeƙasasshiyar zuciya, su suka fi kowa mugun ƙabilanci, su suka fi kowa kafirci da Allah subhanahu wata'ala ɗin. Duk ba wanda ya fi Yahudawa. Su kuma ɗayan ɓangaren sai riƙa zuciyarsu akwai tafshi, akwai son sabis, a ji a sabis, a yi ta rawa, a yi ta tsalle, a yi ta kuka, har kuka suke ko suna ta abubuwa kamar gaske, amma jahilai ne, ba san Allah ba, ba su san Allah ba. Allah sun mai da shi da yawa, wai kuma abu ɗaya ne. Sai ko Yahudawa Allah ɗaya ne a wajensu, Allah ɗaya suke bautawa, amma Allah ne nasu suka mai da shi wani iri, wani karan kaɗa miya, wani je kana yi ka, haka suka mai da Allah ɗin da gangan, kuma sun san ba haka yake ba. Su ko Kiristoci ba su san Allah ba. Maryam Allah ce, Isa Allah ce, Jibril Allah ne, Allah Allah ne, haka dai suke rakwacen abun. Saboda haka Manzo sallama nan yayi wa kansa kirari da wannan abubuwan guda biyu, kuwa ilmiya da kuwa amaliya. Ya fi kowa sanin Allah kuma ya fi kowa kiyaye dokokin Allah, akhshakum lillah. To tunda ku haka ne, babu abin da kuma ya rage. Duk wanda zai bi wata hanya ta neman Allah, to dole ya bi irin hanyarsa. In ko ba haka ba, yawa kansa, yawa kansa, ya kauce hanya, ya yi asara, zai wahala banza. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Abin su zai tafi a banza, ya yi asara. Allah ka tsare mu. Saboda haka wannan hadisin mahallu shahidi a cikinsa shine yadda manzo sallama bai kira sunan mutanen da suka yi wannan abun ba, ya san su, amma sai musu ma balu aqwami, ma balu aqwami, me yasa wasu mutane suke kaza, suke kaza, suke kaza? La'alla mutanen ba su saba yin laifin ba, ba a kama su kamawa irin ta sun yada wata shubha da za a ainihin maganin ta ba. In abu ya wuce wannan gurin, sai an yi adiresin ɗin ishu ɗin da ake cewa ɓaro-ɓaro, a taɓa mutum a kowa ya ji an san shi don a guje shi, kuma kamancin wannan di akwai lokacinsa. Kamar satin da shike ko wancan mun yi maganar mutanen guda uku da suka yi ba daidai ba, suka noke Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta fama da shi da sahabbai akan yaƙin Tabuk, suka ƙi su tafi. Kaga su saboda akwai wata hikima sai da aka yada su cikin kowa, kowa ya san da labarinsu. To amma wani babba ne A wani farkon fada a cikin laifin kenan. Wani zuciya ce da shi zuciyarsa akan leɓe take, haka ake cewa ko zuciya akan leɓe, kana faɗa sai kurin ya fashe. Wani in ka nemi gyaran ka gyara shi ta sigar ka faɗe shi, to ka kore shi kenan daga cikin rahamar Allah, astaghfirullah. Ma'ana sai daina sunna, sai daina zuwa masallacin, sai ya tafi wani wajen. Kuma kana buƙatar wataƙila ka ɗan jawo shi don amfanin kansa ko don amfanin tafiyar da'awar. Saboda haka wannan shine ainihin hikima da ya kamata kowane abu a sanya shi a mahallinsa, wanda za a yi shi a fili a yi shi a fili, wani kuma za a yi shi a lulluɓe a yi shi a lulluɓe. Musulunci duk ya kawo na tsare-tsare. Misali akan shugabanni, abin da ya zo a sunna ta magana manzo sallama cewa in za a yi shugaba nasiha a masa ita a sirrance, a ɓoye. Saboda kamar da muka sha faɗa, shi shugaba wanda yake kan kujera ta mulki kamar mahaukaci yake. In ka fasa ta mahaukaci zai ɗauko abin kisa ya kashe ka a banza, kuma ƙarshe ta za a yi mahaukaci ne, kai ka jawo kanka shi kenan ko? Ma'ana bai kamata a ce an kai wannan matsayin ba. To saka shugaba ba a yi masa nasiha ɓaro-ɓaro, shine asali. To amma a aikace sai mu ji kuma a wasu hadisai, wasu waƙa'i da suka faru, wasu sahabbai sun fito fili sun ce shugaba abu kaza ba daidai ba ne, yana kan mimbari misali. Saboda mai an riga an kai makura, an fito da ɓanna ta fito fili, in ba a katse ta ba a lokacin to za ta fantsama, in ba faɗa a lokacin za ta fantsama. Kai kaje kaga shugaba a sirce shi ya taƙila ma murɗe kan nasiha da ke karɓa, shikenan ka bar jama'a. Kuma an ce ai ga Anas bin Malik ne ko ga Abu Sa'id al-Khudri nan a zaune a wajen akai kaza kuma ya shiru, shikenan kamar yayi signing akai kenan, ya yarda da wannan abin ta daidai ne. Shi yasa Abu Sa'id al-Khudri da aka zo ta rana aka gabatar da huduba ce ta Idi akan sallah. Wannan sunna ta shine ayi huduba Idi bayan sallah. Wani ya tashi ya magana, Abu Sa'id ya tabbatar da shi, ko kuma sallah ce aka jinkirta ta yi tsawo, ɗayan biyu na manta ne sa hadisi cikin Sahih Muslim. Aka tashi a gawa shugaban, Abu Sa'id al-Khudri ya ce amma hadha faqad addama alai, daidai ne abin da ya faɗa shugaba, lalle abin da kai ba daidai ba ne ba. Saboda me? A lokaci idan aka bar wannan abin aka tafi shi kenan za a je a jingina wa mutane da sauransu abubuwa. Shi yasa irin wannan abubuwan na maslaha ta da'awa ko ta addini ta yana buƙatar ya roki Allah ma Allah masa tawfiki, ya roki Allah Allah masa tawfiki ya datar da shi. Wani lokacin mutane wani sai ka zane shi sannan zai san ana yi, wani kuma an ka zane shi ka bata tafiyar baki ɗaya, ka baza ma shi ko ka baza ma wasu ire-irensa. Munafikai annabi haka yake ta jin su a jiki, yayi ta jin su, ya ta haƙuri, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sai ya shiru. Kamar wancan da muka karanta ɗazu, ya faɗi magana irin ta munafukai kuma annabi sallallahu ya ƙyale shi. Amma wani kuma da ya kasa da haka aka ce a ƙaurace masa kwana 50, shi ya yi laifin kuma ya zo ya ce na yi laifi ya Rasulallah, amma annabi ce to kar a ƙara masa magana, matarsa ma ta bar gidansa, sai aka kwana 50 yana rayuwa shi kadai. A ga wani abu ne wanda yake shi amr bil ma'ruf nahy anil munkar abu ne wanda yake na hikima. Saboda haka idan matsayinka bai kai ba, ko kai malami ne ko kai jagora ne, kar ka ga cewa an yi wani abu a zamanin magabata ka ɗauko ka ce za ka kwakwafe shi yadda yake sai ka yi shi a yanzu, inda ya ba zunzurutun ibada ba ce ba, wannan shine baya canzawa. Amma abin da yake na da karɓar tunani a sa shi a cikin wani ƙalab, sa shi a cikin wani yanayi na daban, to wannan Annabi sallama yana da hanyoyi daban-daban na hikimomi wanda ya kamata a ce kowa ya kiyaye shi, musamman da Allah jarrabe shi da jagoranci. To an ce lokaci ya cika, wanda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, kuskure kuma Allah Ubangiji ya gafarta mana ya yafe mana. Allah Ubangiji ba mu ikon aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma kashe mu akan ta. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف.